Ba a taimaka don Allah, yadda malamin ya faɗa. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A sunana Aminu Jetan, kamar yadda kowa ya sani. An ɗauki tsawon lokaci za a ga ba a gani tare da malam ba. A tun cikin azumi mun yi posting muka cewa al'umma, kamar yadda kuka ga wannan bidiyon, cewa duk wanda ya san wane ne wannan, shine Malam Yakubu Ismail. Wani malami ne na addinin Musulunci a Najeriya wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka ba wa addinin Musulunci gudunmawa. Ina da yaƙinin cewa al'umma sun san shi. In dai ka kai shekara 30 a Najeriya, ka san karatun malam. So alhamdulillah, malam ya yi rashin lafiya na tsawon lokaci. Allah ya bayyana mana, muka zo muka yi iya ƙoƙarin mu akan malam har Allah ya ba wa malam lafiya. Malam ya samu sauƙi, muka ce to abin da za mu yi wa malam na ganin cewa malam ya ci gaba da da'awa shine malam na buƙatar masallaci. Na fito TikTok na cewa al'umma a taimaka don Allah mu haɗa kuɗi mu sai fili. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon na sama, bidiyon filin da muka je ne. Mun yi cinikin fili a lokacin miliyan 19. Wani bawan Allah ya tabbatar mana da idan muka sai filin, shi ya ɗau nauyin gina masallaci da makaranta ma malam ya ci gaba da wa'azi. Muka ce to mu kuma bari mu fito social media mu gaya wa al'umma mu iya abin da za mu iya ta damar da Allah ya bamu. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, duk wanda kaga Allah ya mai ɗaukaka ta kowane ɓangare, Allah ya kafa hujjar da zai tambaye ka ranar kiyama ne akan wannan damar da ya baka. Sai yasa muke ta ƙoƙari mu yi amfani da damar mu ta hanyar da koda mun je lahira za mu ci sassauci, ko kuma in ce gafaran Ubangiji dangane da wasu abubuwa da muka yi masu kyau, tunda ba mu san me zai kai mu aljanna ba. Alhamdulillah, cikin azumi na ya posting, mutane sun taimaka iya taimakon da za su yi. Kamar yadda kuke gani nan, kuɗi ne muka kawo naira miliyan 8, kuɗin da mutane suka haɗa miliyan 8, miliyan 8. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun kawo wa malam, ga kuma ga malam za a fara ajiyewa dangane da maganar fili. Duk da har yanzu muna neman taimakon nan na cewa muna so mu sai wannan fili, muna neman miliyan 19, mun haɗa miliyan 8. Wannan abu ne na a jinjina wa al'umma idan muke la'akari da halin da mutane suke ciki na yunwa da talauci, amma saboda san addini da ganin addinin mu ya ci gaba, har suka tura mai 5, 10, mai 10,000, 100,000, aka haɗa wannan kuɗin. Allah ya saka da alheri. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam, ga ni na dawo yau.
Allah mun gode.
To, masha Masha Allah.
Allah kai dai abun godiya. Alhamdulillah wala wal akira.
Masha Allah.
Malam Aminu J Town, Allah ya haɗa mu yau magana ake ta da shekara. Wadda sai dai ji labari ko ya ji karatu, sai kuma labari suke musu ban da lafiya. Ta hawa wani Malam Rabi'u direba ko? Suka zo gida suka same ni, suka ga lalle ga na kwance, a tashe ni zaune ma aiki ne. Ce wani ai lalle malam ana cikin wani hali, ya kuma ba za a sanar da duniya ba. Na ce to ai sai ta kama. Na ce ai ba ta jinya ba, abin da za a ci ma ba. Alamin ya sabar ya fita aka yi wannan, sai gashi ya zo da kuɗin da za a ci da abincin ma ya kawo, ya kawo kuɗin cefane. Suka ɗauke ni suka kai ni asibitin Nasarawa, aka je na Aminu Kano, aka gama kwanakin da za a kwana, komai su suke. Allah ta'ala ya damun da lafiya.
Kuma muna miƙa saƙon godiya tare da jinjinawa al'ummar da suke taimakon nan. Dalilin da yasa idan muka yi posting muka ce a taimaka muke ɗaga kafa shine wa'anda suka tura wannan kuɗin a yanzu nan, wannan posting da muka yi ma, an kaga an tura to su ne, ba wasu sabbin mutane ba ne. Wanda dai suke following ɗinmu su ne suke following ɗinmu, kuma kullum muka ce a taimaka su ɗin dai suke yi. To yana da kyau in za mu sa mutane su dinga taimako mu dinga ɗaga kafa. Idan an yi this time a dan ba da hutu, bai kamata a matsa mutane ba. Shi yasa da muka yi posting kuka ga yau kusan wata 3 sai yau muka dawo. To har yanzu ƙofa abu da take ga duk wanda zai taimaka da kuɗin da za a siya fili a gina wa malam masallaci, zai iya taimaka a wannan account da kuke gani mai suna Shimali Youth Ambassador. Wannan account na ƙungiya ne na organization wanda akalla kusan mutum uku ne suke ganin alert, kuma sai sun sa hannu kafin kuɗi yake fita a cikin account. Account ne na ƙungiya. Mu taimaka don Allah. Malam, yau ina so karo da farko ka ce wa mutane su taimaka don Allah. Na tabbata ƙarfin maganarka zai sa mutane su yi don Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin dan annabi.
Ta jama'a, a taimaka don Allah, yadda malamin ya faɗa.
Insha Allah.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Insha Allah.
In tansurullaha yansurukum. Wata aya ce: ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Akwai ayoyi da dama na Alqur'ani da suka kira zamanin annaba ko wanda zai abu shi kaɗai, kuma sai annabi ya sanarwa al'umma, kowa ya samu lada. Saboda haka Allah ya ba da ikon taimaka, kuma Allah ya azurta su da zuriya mai kyau da Albarkaci dukiyarsu, sa su gama da duniya lafiya. Allah ya sa wannan abun umarni ya zama hanyar tsira a lahira. Abin da muke nufi kenan. Allah ya raba mu da kururuwar Iblis. Allah ya sa mu ƙarfin zuciya. Allah ya ba mu shirya ta kawai ikilasi.
To masha Allah.
Allah ya yawaita masoya Annabi masu son Alkur'ani. Kai kuma Allah ya kare mutuncin ka. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wannan kuma za a je a danka masa, kuma zai yi saurari insha Allah.
Insha Allah, muna godiya matuƙa. To assalamu alaikum.